Falalan sallan nafilan da ake yi a cikin daren 22 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya mashi baiwa ya kuma zaɓe shi ya yi wannan sallah a cikin daren 22, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gina maka gida a cikin gidan aljanna, wanda wannan gidan an gina shi ne da dinare da azurfa. Sannan Annabi ya ce kuma Allah zai gina a cikin wannan gidan akwai ɗakuna ɗakuna guda 1000. A cikin kowane ɗaki akwai gadaje gadaje guda 1000. A cikin kowane gado akwai katifu katifu guda 1000. A cikin katifan nan akwai wani haske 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 wanda suna haskawa, wanda kowane guda ɗaya ya fi ƙarfin hasken wata rana, ka ya fi ƙarfin hasken rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duka naka ne, tukwicin naka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah da ake yin ta, ana yin sallan nafila ne raka'a biyu. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Sabbi hisma rabbikal a'ala kafa ɗaya, sai ka biya Inna anzalnahu fi lailatul qadari kafa uku, Qul huwallahu kafa uku, Qul a'udhu birabbil falaki kafa uku, Qul a'udhu birabbin nasi kafa uku. Idan ka idar, sai ka biya sunan Allah ya shahidu, ya shahidu, ya shahidu kafa 100 daidai. In ka yi wannan babban gida, wannan gida mai tagomashi ya tabbata a gare ka, ya kai masoyin Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka cika zuciyarmu da soyayyen Annabi, ka tabbatar da mu a cikin masoyin Annabi.